الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Talata, 6 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1436, daidai da 22 ga watan Jun shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. A karatun da ya gabata, Malam ya ɗauko mana bayanai masu tsada wanda al'imam Ubaid bin Abdullah Aljabiri yake yi dangane da maganin da ya ɗauko a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na al'imam Ibn al-Qayyim al-Jauziya, a inda yake cewa duk sanda wani malami ko wani jagora ko wani imami daga cikin imaman musulmi ya zo da magana ko ya assasa wata ƙa'ida daga cikin ƙa'idoji, ko kuma ya zo da fahimta ko fassaran wani nassi wanda ya zo da fassaran daga wajen shi, to wannan ba wajibi ne ga sauran al'umman musulmi sai sun bi wannan fassara ko ƙa'ida ko fahimta ko fassaran shi ba. Ko ba lalle ba ne idan al'umma suke saɓani wajen fahimta a ɗauki wannan saɓanin nasu a hukunta saɓanin da fahimtar wancan malami ko wancan jagora ko wancan limamin. Za a ɗauki wannan magana ne a kai ta gaban hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan maganin ta yi cib da cib da maganan annabi, to ta tsira. In ko ta saba, malai ce sai a yi watsi da wannan magana. Hadisin da kuma zai zama alƙalin zancen malamai, to dole hadisin ya zama hadisi ne ingantacce. Idan hadisi ya zama bai tabbata ba, to kai tsaye ba a aiki da shi, ballantana har ya hukunci dangane da saɓanin da malamai kan yi wajen fahimtar nassoshi. Wannan ɗaya ne daga cikin ƙa'idoji da malaman salafiya suke gudanar da fahimtar dukkanin zance na malaman musulunci baki ɗayansu. Allah maɗaukin sarki ya saka masu da alkhairi. Al'imam Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce, fa in lam yatabayyan fiha ahadul amrayn, idan ɗaya daga cikin waɗannan al'amuran ba su samu ba, maganan malamin ta ci karo da zancen annabi ko aikin annabi ko tabbatarwan da annabi ya yi, to maganan malamin watsi da ta za a yi. Idan aka samu fatawan malamin sai ta daidai da hadisi amma da ifi, to nan ma za a yi watsi da wannan maganan, ba za a ɗauka ba, kamar yadda asalin hadisin da ifin shi ma ba abin yarda ba ne. Ju'ilat mawqufatan, malai ce wannan magana to sai a ci birki a ƙage ta waje guda, ba za a aiki da ita ba kuma ba za a tunkuɗe ta ba, tana nan mu'allaka. Za a je nemo mata dalilin da zai ɗage mata handbrake ta ci gaba da tafiya ana aiki da ita. Amma muddin babu dalili da zai tabbatar da wannan maganan tana da matabbaciya a cikin maganan Allah ko annabi, ba za a ɗauke ta aiki da ita ba. Domin ku sani, ana aiki da Alkur'ani da hadisi ne a bisa fahimtar annabi da sahabbai. Idan aka rasa wannan, to sai a ɗauki abin da ya shafi ijima'in al'umma. Idan aka rasa ijima'i, to sai kiyasi. Ba a maganan fatawa daga cikin abin da yake cikin masadiru tashirin Islami. Mun gano wannan da kyau, jama'ar annabi?
Amma an ka lura, mafi yawancin al'umma a yau to suna bauta ma Allah maɗaukin sarki ne da fatoyi. Shi yasa suke samun kansu a rikici, a ɗarkaniya, a rashin fahimta. Kuma sai su riƙa ɗauko wannan rikicin da su suka sa kansu a ciki suna ƙalawa malamai, suna cewa malamai ne ke gara su kaman ƙwallo, malamai ne ke buga su dama su buga su hagu. Eh, dole malamai su kaɗa ku dama da hagu mana, cin da aiki kuke da fatoyinsu. Fatoyin malamai kuma yana da regulator ɗin shi. Abin da ke regulating ɗin shi shine Alkur'ani da hadisi. Ana rasa Alkur'ani da hadisi, to ku sani malamai fa ba alloli ba ne, malamai ba annabawa ba ne. Suna iya yin daidai, suna iya su kuskure. To ko cin da akwai daidai da kuskure cikin zancensu, dole a yi mazantuttukansu waigi da abin da shi daidai ne duka. Kuna gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mutanen da ba su fahimci wannan manhaji na salafiyanci ba, sai suna tsammanin manhajin salafiyanci manhaji ne da ya zo ya sa ƙafa ya hankaɗe zantuttuka da fatoyin malamai. Ba haka ba ne. Sai dai manhaji ne wanda yake aje komi a mahallin shi, kowa ya tsaya matsayin shi. Malami matsayin shi na malami ya tsaya nan, annabi matsayin shi na annabi a ɗaukaka shi a matsayin mafi ƙololuwa. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Ba wai a ce malamai suna zuwa da zantuttukan da ke warware na annabi ba. Wannan ya fi komi zama motsuwa cikin hankali. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin. Wa kana ahsan ahwaliha. To irin waɗannan fatoyi da suka ci karo ko aka rasa samar musu da dalilin da zai ba su izinin wucewa, aka tsaye da su. To malam ya ce wa kana ahsan ahwaliha, mafi kyan halin da za a fassara waɗannan fatoyi, an ya juzal hukuma. In mutum ya zo bayani sai ce to ya halatta a yi hukunci da maganan wani. Ba zai ce wajibi ba, ba zai ce sunna ba, ba zai ce mustahabbi ba. Kuna fahimtar wannan? Kadai sai dai ce ya halatta. Kenan in ya zama ya halatta ne, ba kai saka tirsasa wani ba, sannan kuma ba za ka iya kyaran wani da ya saba ma wannan maganar ba. Irin wannan maganar ne babban malamin addinin Musulunci Shehu Usmanu Mujaddidi Dan Fodiyo ya faɗi a cikin Ihya'us Sunna. Ya ce duk abin da yake fagen fatawa ne, to baka hantaran mutumin da ya aiki da fatawan da ta saba ma tunaninka ko na malaminka. Muna fahimtar wannan da kyau ko? Shine maganan nan da Dan Fodiyo yake faɗi, dan shi ma salafi ne. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Ba ka fahimcin Dan Fodiyo salafi ne sai ka karanta Ihya'us Sunna ko Nurul Albab, ko ka karanta Bayanul Bida'i ko Bayanu Hujubul Hijrati Alal Ibad wa Wujubin Nasbil Imami wa Iqamatul Jihad da sauran littafan shehu. Nan za ka fahimci shehu cikakken salafi ne. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Ji maganan da muka ɗauko a jiya da shehu ya faɗa cikin littafin Hidayatul Tullabi ila Tariqis Sawabi. Ya ce idan zance ya zo daga annabi, la yusamma mazhaban li ahadin, ba a kiran wannan zance na annabi mazhabin wani. Mun gane? Sai dai a kira wannan zance na annabi shari'a, dole a bi. Sai ce li kulli mutadayyinun bil islami, da duk mutumin da in dai musulunci kake to bi, in ko ba musulunci kake ba to a sauka lafiya. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin. Wal ifta'i biha, ya halatta a ce a iya fatawa da wannan zance na wannan malami, amma ba wajibi ko a tirsasa al'umma a kai ba. Kine yanzu mun fahimci wannan ko, duk rigingimu da saɓanin da ake cewa malamai suna yi a garuruwa, a jama manyan malaman da suka kai su rubuta littafi, a je su malaman garin nan kaɗai da naku da namu, irin saɓanin da suke a kan fatoyi da masail in sun taso, yanzu waɗannan saɓanin nasa kaji kaɗai halacci ne a iya bi. Amma yau kana saɓa ma tunani da fatuwan wani malami sai kafirta ka. Haka ne jiyan da malamai suka riƙa bi suna ta kafirta al'umma dangane da abin da ya shafi siyasa. Duk abin da suke kawo nassi ne ko fatawa. Jama'ar annabi, kuna fahimtar inda aka bar addini tuntuni ko inda aka samu matsala ko? Gaba ɗaya ba su fahimci masalafiyanci ba kwata-kwata.
Abin da kai fahimtanka ne ba ka tirsasa al'umma kan shi. Abin da ake tirsasa al'umma a kai shine Alkur'ani da sunna a bisa fahimtar annabi da sahabbai. In ko ka zo da zancenka, to zancenka fa yanzu yana cikin haɗari. Sai an kai shi an gwama shi, ya in yi daidai da na Allah da na annabi to ya tsira. In bai daidai ba to ko watsi da shi za a yi bayan duniya. Haka mala ya gaya mana a jiya. In kuwa ba a samo inda za a kare wannan zancen ba, kuma ba a samu zancen annabi da ya tada wannan aiki ba, to mafi kyan abin da ya kamata a jingine wannan fatawa a gefe. Amma in al'umma za su buƙaci wannan fatawa ɗin, to mafi abin da za a faɗi wajen ba su wannan fatawa wajen aiki, a ce ya halatta, ba wajibi ba, ba sunna ba, ba mustahabbi ba, ballantana ya kai ga a fasikantar da musulmi ko a zaluntar da musulmi ko a ce ma ya kai ga duniyan kafirci don kawai ya saba ma tunani da fahimtar wani ko ƙa'idin shi. Wannan Ibn al-Qayyim ya faɗi wannan magana sama da shekara 700 da suka wuce. To a nan ne za ku fahimci ashe ababen da ake ɗaura al'umma a kai an janye su tuntuni daga fahimtar da addini yake a kai. Ana ɗaura su akan tunanin wasu mutane ne, suna bauta ma mutane ba Allah ba. Suna bin fatoyin wasu mutane, suna yi wa mutane ɗa'a ba manzan Allah ba. Amma a manhaji salafi, kun salafiyin alal jaddati, to ka ji ƙa'ida salafi mai saiti kenan, zai aje malami a mahallin shi, fatawan malami a mahallinta, na annabi kuma ita ce wajibi a bi. Mun gano wannan da kyau ko? To sai mala yake cewa wa tarkuhu, ko kuma ma a bari. Ya halatta ai watsi da magana, ai watsi da fatawan, a ƙaurace mata. Ya halatta a faɗi wannan, ko dai ya halatta hukunci da ita, ko ya halatta fatawa, ko ya halatta a bari. Kenan wanda ya ɗauka ba zai zama abin zargi ba, wanda ya watsi da magana yake ɗauka nan ma shi ma ba zai zama abin zargi ba. Ana fahimtar wannan da kyau jama'ar annabi? To amma yanzu duk wanda yake ɗaukan abin da wani malami ya ba da fatawa, kawai sai ya haɗa ka gaba da shi da kai, ko kuma ya haɗa ka gaba da almajiran shi da suka yadda da ita wannan fatawar. Haka siddan mutlaqan jama'a, ba a haka a musulunci sam. Kuma wannan ba manhaji ne salafi ba. Tunaninka tunaninka ne, tunaninka ba addini ba ne. Tunaninka da ra'ayinka ra'ayinka ne, ra'ayinka ba shari'a ba ne. Ba kai saka tirsasa kowa wajen bin abin da kake so, wanda shi wannan yana ganin ra'ayinka daidai yake da ra'ayin sauran mutane, daidai yake da ra'ayin sauran malamai. Fahimtanka daidai take da fahimtar sauran malamai. Ba lalle ne fahimtanka sai ya zama irin fahimta ta Allah ba. Wannan bayani mala ya ɗauko a cikin littafin Zadul Ma'ad a juz'in farko shafi na 38. Allah maɗaukin sarki ya saka ma waɗannan malamai da alkhairi. Hakikanin gaskiya lokacin mu ya ƙure, za mu saurara a nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.